Jiha da kai shugaban majalisar malamai, gudanarwa, agaji, muna musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsare mana su, ya tsare mana imanin sai ƙara taimakon su akan gaskiya. Ba zan manta da wannan kwamiti na wa'azin matasa ba da jagororinta da 'yan uwa da muke faɗi tashi, mu ma Allah ya ƙara dafa mana gaba ɗaya. To duk da dai na san yadda ƙungiya take ana tafiyar da tsari ne, ban san awa nawa ne aka ɗiba ma lecture ɗin ba. Na yi zaton zan ji a cikin bayani mai gudanarwa saboda in san yadda zan isar da saƙon da nake so na isar. Sannan amin afuwa, ya kamata mu takarda ne in buga a ba wa kowa saboda ya amfani da shi. To kasancewa na zo garin nan ne bagatatan, to ba na riƙe da komai a hannuna, kuma aka ce zan yi wannan muhadara. To a matsayina na ɗalibi mai biyayya, dole na bi umarnin da aka ɗaura ni a kai. Saboda haka amin afuwa kan rashin wallafa takardu da za a gabatar. Sannan ina cike da ɗimbin farin ciki saboda ina cikin iyayena ne malamai. Saboda ka duk abin da zan faɗa in na yi kuskure, ba na so na wuce a nan kan daga jikina a tabbatar min kuskure ne saboda na gyara. Da fatan Allah ya mana muwafaqa a kai. Yau muna 14 ga watan Shawwal, hijiriya 1441, wanda ya daidai da 6 ga watan 6, miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam in saha, in ya inganta, shekara 2020. Wannan take muhadara da aka bata shine muhimmancin ilimi ga 'yan uwana matasa, amma cikin bayanin shugaba ya haɗa yake ga dukkan al'umman musulmi. To ta yi zan iya yin muhadaran ya zama kamar interactive, zan iya faɗo da tambaya, a yi haƙuri. Sannan shugaba, awa ɗaya ne ko biyu? Awa ɗaya ne ko? To take abin nan awa ɗaya aka ɗiba mu, insha Allah zan yi ƙoƙarin ga cewa na yi abin yadda shugabanci ya tsara. Da farko, kafin mu je kuma, ya kamata mu san menene ilimi kanshi. Duk abin da za ka yi shi kan ka san muhimmanci sa, sai ka san menene shi. Ma huwa ilm? Muna jin ilimi, ilimi, to menene ilimi? Wasu daga cikin malamai, akwai wani malami ya definition, ya defining menene ilimi, ya ce ilimi shine zuhuru mastatara anka wa khurujuka min adh-dhulumati ila an-nur. Bayyanan abun da ya ɓuya gare ka shi yake ake kira ilimi. Duk abun da ya ɓuya baka san shi ba, to saninsa shine kayan ilimin shi. Yanzu da alal misali za a rufe nan wajen gaba ɗaya, ba ma iya ganin abin da ke faruwa a waje, wannan katanga ya rufe mu gaba ɗaya, ba mu da ilimin abin da yake faruwa a waje. To wannan katangan da ta tata tsakaninmu da sanin abin da ke a waje shi ake kira mai jahilci. Saboda me? Jahilci wata katanga ne da za ta katange tsakaninka da sani. Shi sa mala ya ce zuhuru mastakara anka, bayyanan abun da ya ɓuya gare ka shi ake kira al'ilm. Sai mala ya ƙara ya ce wa khurujuka min adh-dhulumati ila an-nur. Sannan tsamo ka ko ka fito daga cikin duhun jahilci zuwa haske na ilimi. Wannan shi ne ma'anar al'ilm. Idan yanzu kana mutum jahili ne, yana cikin baƙin duhu ne. Ka ɗauki misali, yanzu kana cikin ɗaki a ɗauki wuta, kana cikin duhu, ya za ka ji a ranka? Ya abun yake? Wanda ko tafin hannunka ba za ka iya gani ba. To ina kuma kana cikin wannan ɗakin aka kawo wuta, haske ya haska, za ka komai, za ka ji daɗi, za ka ji kana jin fara'a. Ɗauke wannan wutan zai sa maka ɓacin rai a cikin ranka. To shine Idan mutum jahili ne ko bai san me ke, yana cikin bakin duhu. To saninsa da yin iliminsa shine mai ya fita daga duhu ya shiga ne cikin haske. To wannan shine wannan malami ya ce menene ilimi karan kanta, ya ce me zuhuru mastatara an wa khurujuka min adh-dhulumati ila an-nur. Saboda haka farkon jarabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara jefa wa mala'ikunsa game da kakanmu annabi Adam, jarrabawa ce akan me? Akan ilimi. Saboda me? A nuna mana muhimmanci da daraja na ilimi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gama halittar kakanmu annabi Adam, bayan mala'iku sun cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya za a halitto bayan Allah su zo ƙasa su ta zubar da jini, wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Bayan su suna tasbihi ga Allah, suna girmama Allah, suna abun da ya dace, domin su Allah ya halicce su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ne yake musu inni a'lamu ma la ta'lamun. Duk da wannan daraja da Allah ya musu, Allah kaɗai ya san adadin mala'ikun Allah. Akwai waɗanda su Allah ya halicce su ne suna riƙe da al'arshen Allah har tashin kiyama, ba wannan aka halicce su. Akwai wanda sun kafa kansu a ƙasa suna wa Allah sujjada ne. Akwai waɗanda ruku'u suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san adadin su. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda zai ce maka ga girman mala'ika. Alhamdulillahi fatir samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba'. Yace me yazidu fil khalqi ma yasha. Allah ya halicci mala'iku wasu da fuka taki biyu, wasu da uku, wasu da huɗu, wasu haɗari bakwai. Allah ya ce kai yazidu fil khalqi ma yasha. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala shi san adadin wa'annan halitta na mala'iku da kuma yawancin su. To duk da wannan Allah sai ya halicci kakanmu annabi Adam. Da wannan baiwa da Allah ya mala'iku, amma sai ya musu wani jarrabawa. Akan me musu jarrabawa? Akan ilimi. Wanda ya sanar da kakanmu annabi Adam, amma ne su ba su da wannan ilimin, kuma ya tambaye su ba su ci wannan jarabawan ba, amma aka tambayi annabi Adam alaihi salam kuma ya ba da amsar wannan jarabawa, kuma Allah ya fifita shi a kansu. To kaga Allah subhanahu wataala da yake wa laqad karramna bani Adam, duk cikin halittun Allah ina gani a iya sani na a karatu na Qur'ani ba inda Allah ya karrama halittun da irin dan Adam. To wannan ba ƙaramin karamci ba ne. Kuma da me aka fara wannan? Da jarabawa na ilimi. To ya kamata mu sani a yau mun samo ilimi ne tun farar safe. Kuma mu a yau rayuwarmu na matasa mun samu matsayin da muke ciki ne na ƙasƙanci ko saboda watsi da ilimi. Idan da za ka ɗauki ilimi ka sa a gaba, to insha Allah ba ka da ƙasƙanci a tattare da kai. To amma ka ga kanka ƙasƙantacce, to ka zauna ka dubi kanka, ka dubi ilimi, ba ka rasa wani ɓangare ko kuma ka fita kai ba ka layin masu neman ilimi. Sannan a matsayinka na musulmi ya ce fa'lam anna al-ilma ilmani. Kai musulmi fa ilimi guda biyu ne a tattare a kanka, ad-dunyawi wa ukhrawi. Dole kai ilimin zamanka na duniya da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ka. Sannan babban ilimi shine ka san yadda zaka sadu da Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda kaga kai baka da zama ka shantake, musamman mu matasa ba mu da lokaci da za mu shantake, duk rayuwarmu ta tattaru ne akan ilimi. Domin mai ilimi da cin shi da can shi da ganin shi da tafiyansa da duk abin da zai aiwatar, ilimi ne a cikinsa. Domin a nan abin da aran ma yake inna sam'a wal basara wal fu'ada, abin da Allah ma ya ja mana kamin mu zuwa, kana anhu mas'ula. Dukkan waɗannan abu sai mu an tambaye mu a kansu, da jinmu da ganinmu da duk abin da muke yi, Allah ya ce abu ne da za a yi tambaya a kai. To saboda ka kai mai ilimi da jinka da ganinka da komai, yanda ka san madubi kake, In ka juya za ka ga kanka a ciki, saboda ka kai wani tauraro ne mai haskaka mutane. Sannan ka haskaka kanka tukunna kamin ka sanar da mutane abin da ake ciki. Sannan shi ilimi ba wani keɓantattun mutane ba ne, na kowa da kowa ne. Sai sa za mu nemi ilimi, mu neme shi da ƙarfinmu da iyawanmu da tunaninmu da basiranmu da kuma addu'a Allah ya taimake mu a kai. Wani malami yake cewa aljahiluna mauta qabla mautihim wal alimuna fa in matu fa ahya. Yace su jahilai matattu ne kamin lokacin mutuwan su yanzu, ko da suna yawo a bayan ƙasa suna rayuwa, su gawa ne, su matattu ne. Me yasa? Saboda ba amfana da komai a tattare da su. Yanzu ka san a ƙirza donka mafi wanda ya fi kowa jahilci a unguwanku, za ka je ka zauna a gurin shi ka ce bari ka koyi wani abu? Ba za ka je ka koya ba, saboda me? Ka san bai da abun da zai ba da. To saboda haka shi su jahilai matattu ne kamin lokacin mutuwansu yanzu. Yace wal alimuna fa in matu fa haya'u. Yace su kuma malamai ko da sun mutu sun yi wafati sun koma ga Allah subhanahu wata'ala, rayayyu ne. Zan buga mana misali. Ni dai a ƙarancin shekaruna sai dai a ban labari, mahaifina ya riƙe hannuna, an taɓa zuwa wa'azi, na ga Sheikh Samari da Allah ya ji kanshi, amma ba zan ce na waye shi ba. Kuma akwai da yawa a nan banda iyayenmu da suke zaune da malamanmu da ba su shaide shi ba, ba su san shi ba, wani a hoto kawai ya san shi. To amma a yau sunansa ba inda bai shiga ba. Hatta a nan mutum nan suka ambaci sunan malam. Allah kaɗai ya san irin wa'annan zama, ko da zama za a yi a masallaci a tattauna, sai an kira shi an masa addu'a. Kaga wannan magana ya tabbata ko bai tabbata ba? Fa ya kamar suna raye. Balle a zo ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran malamai suna da suka yi ƙoƙari, wanda mu a shekarunmu ba mu tsinkaye su ba, amma yau za a kira su za a yi addu'a, kuma insha Allah har generation da suke zuwa za ka ga ana kiran waɗannan bayan Allah ana musu addu'a. Saboda me? Sun yi amfani da daman da Allah ya ba su, sun ba da ilimi, wannan ilimi na gudana. Saboda haka tamkar kamar suna raye ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kar ku taɓa zaton waɗanda suka yi ƙoƙari aka kashe su ko kuma suka yi ƙoƙari wajen daga karman Allah, wajen ilimi, wajen komai na ɗauka karman Allah, matattu ne. Allah ma ya gaya mana wannan a cikin Alƙur'ani, ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, suna can wajen ubangijinsu suna cin arzikin abin da suka girba. To Allah kaɗai ya san yanzu cikin ni'ima da suke ciki. Ko mu a nan addu'an da muke musu, wannan addu'a kawai a ce ba su yi komai ba, wannan addu'a da muke zama mu, alhamdulillah, rayuwa ta yi kyau. To kai me yasa ba za ka so a maka irin wannan addu'a ka bar baya ba? Ni me yasa ba zan sami wannan addu'a na bar baya ba? A wannan shekaru namu, amma sai ka ga cewa mun yi baya-baya wajen ilimi, musamman mutanenmu Hausawa. Sai mu ɗaura wa kanmu talaucin zuciya. Babu talauci mafi girma irin na zuciya. Duk wadatan ka in kana da talaucin zuci, wallahi ba a wadaci kake ba. Haka kuma duk rashin ka idan kana da wadatan zuci, to kai ne wadatacce. Matasanmu a yau mun sa wa talaucin zuciya, mu ce sai da kuɗi, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza za mu je mun ilimi. Amma mun iya ɗaukan kuɗi mu sai waya mai tsada, sannan a cikin wannan waya za mu sa mata intanet. Ka taɓa zama ka sani cewa ilimi nawa za ka cire a cikin waya? WhatsApp da kake yi da Facebook, ilimi nawa ka sani a ciki a ƙunshe da za ka amfana ka amfanar a ciki?
Duk talaucinka za ka nemi kuɗi ka sa data don ka yi WhatsApp, za ka nemi kuɗi ka sa data don ka yi Facebook, za ka nemi kuɗi ka sa data don ka yi LinkedIn, za ka nemi kuɗi ka sa data don ka yi Badoo, za ka nemi kuɗi ka sa data don ka kewaye duniya. Amma ka taɓa zama kai tunani shi wannan da ya ƙera abun, in ba don ya amfani da damansa da ilimi ya zo kake amfani da shi ba, kai kanka za ka sake fitar da ilimi a ciki. A da kamin a yi wa'azi za ka ga manya-manyan kyamarori ne, yanzu ba gashi ba, a cikin ɗan ƙaramin waya ake ɗaukan wannan abu. In kawo ka zo duk duniya za ka gani, ko ba haka ba ne? Duniyan ta zo lokaci guda, ta zo wuri guda. Iyayenmu nan ga sunan, zamanin su ba irin wannan abubuwa, sai dai su tafi nan ko sako za a turo daga waje sai an sa a mota tukunna a kawo. Yanzu haka ne? Babu. Arne ne wannan abun, wataƙila ma bai ma yadda da Allah ba, hakan ne ma shi ya ƙero waɗannan abubuwa. Amma ne kai musulmi kuma me ya zama amfani gare ka. Wanda ya fara ƙirƙirar Facebook, Mark Zuckerberg, ɗan shekara nawa ne? Less than 40, 30 something years shi ya zauna ya yi Facebook. Da ya fitar da Facebook ya yi abin da yake ciki, tunaninsa zai musulunci ta amfana? Ba zai taɓa sa in ya san musulunci za ta amfana ma ba zai yi. To amma a yau sai gashi nan mu kuma sai muka musuluntar da abin, sai aka koma mai aikin da'awa da shi. Sannan wannan social media entirely da muke gani, yadda ka san wuƙa ne. Wuƙa, yanzu za ka ɗauki wuƙa a yanka ma kankana, a fere ma ka sha, ka sa a bakinka ka ji daɗi. A yanka ma albasa a ma girki ko wani abu da shi ka ji daɗi. An yi amki da shi ta hanya mai kyau ko ba a yi ba? An yi. Wani kuma zai ɗauki wuƙa ne daba wa ɗan uwansa ya kashe shi. Wuƙan ne ya kashe shi? Yanda aka yi aiki da wuƙan shi yake ba da aikin wuƙan. Wancan ka yi aiki da shi wajen mai kyau, wannan kuma ya aiki da shi waje mara kyau. To haka wannan social media yake, haka social media yake. To saboda haka idan za mu ɗauki dukkan tunanin da Allah ya bamu da ƙwaƙwalwan da Allah ya bamu, mu shafe awanni muna social media, me muka taɓa zama mu ce yau a cikin social media nan ko a cikin abubuwan nan na internet, me muka zauna yau mu ce mun zaro wani ilimi da za mu amfana, mu amfana da musulunci da shi? A cikin social media da kuma duk wani abun harkar aiki za ka ci abinci. Ni ban sani ba ko don field inda na karanta ne, a cikin karance-karance ban taɓa sanin akwai wani field da za ka ɗauko duk inda ka taɓa akwai hanyar cin abinci a ciki ba irin aiki ko computer science. Wani typing kawai ya ishe shi ci abinci, ya je ya zauna a computer ya ta typing, ta za ta bashi aiki, ta bashi abinci. Wani programmer ne, wani networker ne, wani system analyst ne. To kaga kowa da inda zai, wani shi kuma harkan Corel Draw ɗin nan anan zai ci abincinsa, ya je ya gyara hoto, ya yi katin aure, ya buga a bashi 500 da sa a aljihunsa, ya ji daɗi, bai je ya saci kayan kowa ya abin nan an hantare shi ba. To in ba mu cire wannan talauci na zuciya na cewa sai mun mallaki wani abu kamun mu yi karatu ba, to lokaci kuma baya nan, babu lokaci. Don me? Ya jiri, lokacin na tafiya. To kanka an kara za ka ga lokacin ya tafi, kai kuma ba inda ka je a rayuwa, kana tsaye inda kake. Shi sa mala ya ci gaba da cewa radina qismatan jabbari fina lana al-ilmu wa lil a'da'i mala. Yace fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilmu hayyun la yazalu. Yace mun yadda da rabo da aka yi mana tare da makiyanmu. Lana al-ilmu wa lil a'da'i mala, mu an ba mu ilimi saboda kai tun faran fari an maka ilimi, a ilimi aka rene ka, musulunci ka cokanta ilimi ne. Sai sa Allah yake ta'rifuni ma qabla an ta'buduni, sai ka san Allah ma kan ka zo ka bauta masa. Yace lana al-ilmu wa lil a'da'i ma fa innal mala yafna an qarib. Yace dukiya za ta kare a nan kusa, Dukan mu nan shaida ne, akwai wanda Allah ya masa dukiya, yanzu ya zama abin tausayi, babu dukiyan, ta ƙare, ko babu mu taɓa ganin sa. Akwai su da yawa. Yace wa innal ilmu hayyun la yazal. Yace shi kuma ilimi rayayye ne, baya taɓa gushewa, ba zai taɓa gushewa ba ilimi idan kai kayi. Ko da yau kayi haddan Alƙur'ani, zai zama na baka tilawansa, ba za dai a taɓa zuwa a karanta ka ji shi kaman baka taɓa yi ba, ba zai yi ba. Sai dai a ce wasu sun tafi, wasu suna nan. To ilimi kenan. Sannan a duk tunaninka a yau, ni dai mahaifina ya rasu, da aka zo an zo an yi rabon gado, an raba kaya, an ba mu, an yi kaza, amma ban ji an ce mana yau to an gama rabon gado, ga ilimin babanku da ya bari, bari a zo a raba muku, kowa ya ɗauki rabonsa ba. Balle ka yi zato yau babanka malami ne, to an yi mutu aiki kenan zan gaji ilimi. Ba a gadon ilimi, ba a gadon shi, za ka gaji komi. Amma ba ka taɓa ji an ce yau to ga ilimin babansa, ya mutu ya bar ɗimbin ilimi, ga shi nan, a zo a yi kason ilimi a rabawa yaransa, kowa a bashi rabon shi. Yanda ya nemi iliminsa, ya yi ƙoƙarinsa, ya yi jihadi da iliminsa, ya mutu kuma haka da shi da iliminsa ya koma ga Allah. Akwai wani arni da na sani, ya tara ilimi, ya tara certificate. Shi wasiyar da ya bari a duniya, ya ce idan ya mutu a akwatinsa haɗa masa da wannan certificate ɗin, saboda ba zai amfani 'ya'yansa ba, ba zai amfani ruwa da a haɗa shi da wannan duk aji a binne su. Kaga idan gado ne da zai gadar wa 'ya'yansa. To ilimi baya ba a gadon shi. To saboda haka idan kai za ka samu naka ne, hayyun la ya zalu, bai taɓa gushewa. Saboda haka shi kuma ilimi yana da daraja, yana da falala. Shi yasa wani malami duka yake cewa aljahilu yahdumu baitan la imada la, wal ilmu aljahilu yahdumu baital izz wal karam, aljahlu yahdumu baital izz wal karam, wal ilmu yarfa'u baitan la imada la. Yace jahilci da ake gani tana kaskantar, tana ruguza gidan da take da karanci. Gida ginanne ka gan shi, in akwai jahilci a ciki ba inda gidan zai. Kar ka lura da bangon gidan ko fentin gidan ko yanayin tsarin gidan. Yace wal ilmu yarfa'u baitul la imada la. Shi kuma ilimi yana daga gidan da take, idan kana ganin gidan taɓo ne, wulaƙantaccen gida a gurinka, to ita kuma ilimi tana ɗaga wannan gidan. Misali, a tarihi da iyayenmu suke bamu da malamai, Sheikh Sama'il Idris ɗan gidan gwamna ne ko minista? Waye mahaifinsa? Ƙauye yake, kaji malam. Amma yau ko wanda ya shugabanci Najeriya zai wuya nuna masa suna. Ya ɗaga darajar gidan ko bai ɗaga ba? Mutane ne suka yi gwamna, suka yi minista da gidajensu da komai, yau sai in tarihi ya bijiro an biyo kawai sai a tuna da su a wuce. Mutum nawa? Ba sa irguwa. To kaga daraja na ilimi. Kana gidanku ka rena gidanku, gidan taɓo bai kai komai ba a wulaƙance a yanda ka ɗauka. To shi kuma ilimi irin wannan gida yake nema, sai ya ɗaga shi ya nuna shi a bayan ƙasa. Ya nuna shi, ya tallata wannan gidan. To kaga daraja na ilimi zai baka sunan da gwamna ko shugaban ƙasa ba zai same shi ba. Yanzu akwai gidaje a nan a cikin Jimeta dan an wuce za a ce gidan wane ne, yayi abin nan yayi addinin musulunci hidima. Sannan zai wuya ka kira shi ɗaya biyu mutane uku yan cikin gari ce maka ban san shi ba, kuma shi ba kowa bane, ba ɗan siyasa bane, saboda mai ilimi. Saboda haka wa'annan bayan Allah da ake ta bamu tarihi, ba wai a bamu tarihin su ne kawai mu zauna shi kenan mu ji mu girgiza kai mu kabbara ba. A'a, sai mun tashi Nema suka yi, ba suna kwance ne akan gadajensu ba suka samu ilimin. Wahalan da suka sha da wulaƙanci da abun da suka gani ba za mu taɓa ganin shi ba mu, saboda mu yanzu ilimi akan gado yake bin mu, yake tada mu, ku tashi ku yi karatu. Amma mu kuma mu muka fi sakaci, muka watsar da shi, muka yi biris da ilimi. Bokon da addinin gaba ɗaya mun yi watsi da shi, wanda a yau mu rayuwarmu matasa ya zama Allah sarki. Domin duk wanda ya karantu ya san me yake yi, wallahi azim ba zai je a hanya mutum na waya ya sa adda ya ƙwace masa waya ba. Duk wanda ya san me yake yi ba zai ɗauki adda ya sari ɗan uwansa ba. Duk wanda yake ya san me yake yi ba zai je gida gidan mutane ya tada musu hankali ko ya tada wa iyayensa ya hana su zaman kwanciyar hankali a rayuwa ba. Saboda me? Ya karanta. Sannan babu wayewa a duniya irin ka haɗa duka biyu fa. Kar ka zata ina wannan maganan ka ce ina maganan ilimin addini kawai, ko ka tsauka ina irin maganan ilimin boko. Duk ta fiska biyu aka zo a same ka wayayye, to duk duniya ba wanda ya kai ka wayo. Mutum zai gama ya zama profesa a harkan boko, a gefen addininsa in ya zo bai san komi ba, to wannan bai da wayo. Mutum zai zo ya san ba abun da yake wajibi a kanmu irin ka san Allah. Idan ka san Allah, ka bi Allah, Allah zai buɗe maka. Kuma ko da baka yi bokon ba, ba za a same ka da dauɗewan ƙwaƙwalwa akan bokon ba, kuma ba za a rena maka wayo ba. Amma profesa zai kai profesa bai da addini, a rena masa wayo, ko ba haka ba ne? To saboda haka ilimin nan dukkan biyu ne za mu zage mu yi shi. Kisa wani malami yake lan yanalu al-ilma illa bi sittatin. Ba a neman ilimi sai ka hada abu guda shida. Wannan raba ne ga wanda bai sani ba. Matasa yan wana, mu riƙe wannan abu. A cikin guda shidan nan, idan ka rasa guda ɗaya, guda biyar sun rushe. Saboda ka dukkan shidan nan su za ka yi accumulating ɗinsu, ka tafi da su, ka saka su a cikin rayuwanka, to shi ne za ka kama hanyar neman ilimi. Na farko ma da ya ce ne zaka'u, sai ka zama zaki, ka ji kana son ka yi abun, ka zama zaki, sai kana da wannan criteria guda shida, characteristics of knowledge, ka haɗa su guda shida, sannan ka fara neman ilimi. Sannan kuma ka ga cewa ko da kana neman ilimin ka rasa da kana samun tasgaro, to ana samun matsala, to wannan dokokin ba su cika ba ne. Sai ka zama zaki mai kaifin ƙwaƙwalwa, sai ka zama zaki. Dukkanmu nan waye dolo? Waye zai so a ce masa dolo? Dukkanmu nan kuma Allah bai halicce mu dolaye ba. Duk wanda ka ga ya zama dolo, shi ya dolantar da kai. Domin me? Yanzu wannan waya tana da capacity ko ba ta da shi? Tana da shi. Latest phone a duniya shine iPhone 11 Pro ko wanda ake ji da shi. Yana da capacity ko bai da shi? Yana da shi. To wa taɓa jin capacity kwakwalwan shi? A ce maka yau kwakwalwanka abun da ka ɗiba ta cika, gara ɗan cire wasu sannan ka sake ɗiban sabbi. Wa taɓa ji? Babu shi. To bari gaya maka wani ni'ima da ɗaya daga cikin malami na muna zaune yake gaya mu. Nake masa tambaya, Sheikh Dr. Zakir Naik, na ce masa, Sheikh, na al'ajabi irin kwakwalwan da Allah ya baka. Sai yake ce min da kwakwalwata da naka duka ɗaya ne. Ya ce percentage na kwakwalwan ɗan adam Ba kai saka yi aiki da 10% of it ba har ka gama rayuwanka. 10% a cikin 100, ba kai saka using 10% na kwakwalwanka ba. Idan kai 10% ka fara haura, za ka fara zama abnormal, za ka fara wasu abubuwa wani iri daban-daban. 10% na kwakwalwanka ba kai saka yi amfani da shi ba har ka gama rayuwanka. 10% out of 100, ba kai saka yi amfani duk iliminka da tara abin da kai, ba kai saka yi amfani da kashi 10 cikin 100 na kwakwalwan da Allah ya baka ba. Kaga wannan ni'ima ta Ubangiji. An ka dubi waya, kwaikwayo ne ai. An kwaikwayi mai ƙwaƙwalwa ne. To amma da yake an ɗan adam kashashe ne, dole tana da limit, terabyte, gigabyte. Da idan za ka sa abu sai an goge an yi kaza, yanzu 1 GB, 125, 1 kaza, 1 kaza, duk yana da limit. Kuma in ka ci gaba da dura masa abu, zai wayan za ta fara slow, tana kama, tana nuna maka mai ita fa kwakwalwanta yanzu ya fi karfinta, sai ka sauke wasu abubuwa don ba za ta ɗauka ba, ci gaba da ɗauka. To wa ka taɓa je ce a yau mahaddaci ne, ya haddace Qur'ani, an ce to a Qur'ani ya cika kwakwalwan shi. To saboda haka tun da zai yi boko ko ya karanci addini wasu littattafai, zai yi boko, bari a ɗan rage abin da ke na addini a kwakwalwansa saboda a samu bokon ta shiga. Komai zai shiga, babu dolo a cikin mu sai wanda ya dolantar da kanshi. Kuma babu capacity ka ce kwakwalwanka ta cika. To saboda haka me yasa ba ma amfani da wannan dama da ni'ima da Allah ya ba mu, wanda an tabbatar maka 10% ba za ka iya yin sa ba, ba za ka yi amfani da shi ba saboda ni'ima ta Ubangiji. Saboda haka mu yi amfani da daman da Allah ya ba mu, mu nemi ilimi da shi, mu yi karatu na yankan shakku. Duk ta inda aka zo a jika, masha Allah, alhamdulillah. Amma kar ya zama na kai cewa ba ruwanka, ɗan ci ma zaune ne, ba ka son aikin wahala. Musamman mutanenmu na Jimeta, ku yi haƙuri, muna da wannan halin. Ba ma son, mu matasa ne, ba ma son abin da za mu sha wahala a kai. Komai muna son shi ne kawai dafu laulau, yanzu yanzu mu yi a gama wannan. To haka ne za mu ci gaba, haka al'umma suke, haka iyayenmu nan da muka gani yau suke jagoranci. Kyan tafa yanzu iyayenmu nan su je su ja hannu ne su zauna suna kallon me muka, inda muka yi kuskure a jawo mu a ce a ku gyara nan, mu hutar da su, su zama iyayen da gaske, su zauna kawai inda muka yi kuskure su kaɗo kanmu su da mu. Yana daga cikin fikira, in ka tsaya ka lura, ƙirƙiro wannan kwamitin wa'azin matasan fikira ne mai kyau, tunani ne mai kaifi mai kyau. Saboda yanzu matasa mu ne kashi 60 da wani abu na population na ƙasar nan, matasa ne. Yanzu idan ka je masallaci, barin baka wani lissafi, ka shiga masallacin unguwanku ka irga dattawa nawa ne suke zuwa sallah. Wallahi ranar nan na magana a masallacin Kilakwata, ni abun da na sani a masallacin Kilakwata yanzu wanda za mu ci tsoho, wallahi mutum ɗaya ne tak, shi ne mai anguwa Baban Yadu. Shi kaɗai ne dattijo da muke zuwa mai, amma dukkanmu matasa ne a masallacin. An kana makalla kakan matasa ne. To ka sa lissafi yanzu ka ga su malam da suke zama a nan su nawa ne iyayen namu. To ko ka ki ko ka so, mun zama mun shiga layi, mun ɗau hanya mu ma na zama iyayen. To idan baka tsara rayuwanka ba, if you fail to plan, definitely you will fail. In ka baka iya planning ba, to definitely zaka faɗi. Kuma babu wanda zai zo ya tsara maka rayuwarka, saboda ba wanda ya san ka kamar da ka san kanka. Yanzu suka ce wani tsara min rayuwa na, yanda zan yi kaza, zan yi kaza, zai tsara maka yanda kake so? Ba zai taɓa tsara maka ba. Amma kai idan zaka tsara rayuwarka, zaka tsara yanda zai maka kyau, zai inganta ka ne. To dole ne ka tashi kai planning rayuwanka a halin da muka tashi yanzu. Daga cikin shawarwari da dokta ya bani, kuma wannan lakta an mana ita na Sati guda kamin ma mu fara wani karatu da shi, good one week aka ɗauka ana magana. Ya ce zai ba mu shawara a guda uku. Duk inda muka je a duniya, duk abin da za mu yi, mu sanya abubuwan nan guda uku a gabanmu. Wallahi idan muka sanya shi ba za mu faɗi ba. Ya ce, Abdulkarim, kai a rubutun da na gani da kuma yadda na ganka, alhamdulillah, masha Allah, ka ɗan yi karatun Alƙur'ani. Ya ce, to ka fi ni sanin Alƙur'ani, tun da ka gannan ni ba hafizi ba ne, ni ba haddace Alƙur'ani, amma duk duniya suna ganin cewa me ya haddace Alƙur'ani, taimakon Allah ne. Ya ce, to zan baka sirrin rayuwa, duk inda ka je ku isar da wannan sirri na rayuwa ka cokan ɗan kasuwa ne, mai aikin gwamnati ne, mai da'awa ne, mai neman ilimi ne, duk abun rayuwa an ka sa waɗannan abubuwa guda uku za ka yi nasara, ba za ka taɓa faɗi ba. Kun san shi yana quoting ne da mai da reference, ya ce 3160, 3160. Me 3160? Me hotline ɗinmu na yau da kullum? 24434. Mun fahimci wannan lambobin? 24434. Wa ya fahimta? Hamsu salawat, masha Allah. Wannan shine hotline namu da Ubangiji. Asubahi raka'a biyu, azhar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu. Kullum wannan shine lambobin dialing ɗinka, kullum kana munajati da Ubangijinka. 24434. Yace mana mu kuma harkar cin nasara shine mai 3160. Quran chapter 3, Suratu Ali Imran, verse 160. Suratu Ali Imran daga Fatiha, Bakara, sai mai Ali Imran. To sura ta 3, aya ta 160. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul. Farkon ayan da ya ba mu ke ne ce duk abun da kake yi a rayuwanka ka nemi yardan Allah, ka fara sa neman yardan Allah a gaba. Domin me Allah yake in yansurkumullahu fala ghaliba lakum? Har in Allah ya ba ku cin nasara, babu wanda ya sai galaba a kanka, babu wanda ya sai galaba a kanka. Dan kasuwa za ka yi kasuwanci, me za ka fara? Ka nemi yardan Allah. Dan makaranta za ka fara kai ne, ka nemi yardan Allah. Ma'aikacin gwamnati, 'yan siyasa, 'yan waye, ko ma me na rayuwa, ɗan da'awa, mai wa'azi, ya nemi yardan Allah. In ka nemi yardan Allah, wala galiba lakum, wallahi babu wanda ya isa. Ko akwai? Haka kuma idan Allah baka nemi yardansa ba, baka nemi tarayya da Ubangiji ba, baka nemi kai don Allah ba, wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Waye isa ya kawo maka taimako? Sai sa yake me ka nemi yardan Ubangiji. No, ba wanda ya isa ya kawo ka ƙasa, ko maganarsa ta kawo ka ƙasa, ko wani abunsa ya dawo da kai baya akan abun da kake, saboda Allah ya baka nasara. Amma kuma idan baka nemi yardan Allah ba, ko ka fara ba inda za ka je, wallahi ba inda za ka je. Sai Allah ya maka talala, ya kai ka wani gu, kaga ka kai wani peak na rayuwa. Lokacin kuma ya kamata ka shahara ɗin, in ma shahara ne a san ka, in ma sani ne, in ma me, a lokacin kuma Allah sai nuna maka ikonsa. Saboda me? Baka yi don shi ba, baka nemi yardansa ba. Yake wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Su mu'minai, Allah ya sa muna ciki, dukkan mu me mu dogara ga Allah. To ka nemi yardan Allah. Idan Allah ya yarda da kai, sannan kuma ka ne ka yi tawakkali ga shi Ubangijin.
Duk abun da ya zo maka karɓe shi hannu biyu. Wannan shine shawara ne na farko. Sai ce mana 2969, Quran chapter 29 verse 69, Suratul Ankabut aya ta 29, aya sura ta 29 aya ta 69. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Bayan ka nemi yaddan Allah, to sai ka yi jihadi, sai ka yi jihadi. Jihadi nake magana a nan ba ta wuka ka ɗauki ka kama tsara ka ce Allahu Akbar a kashe arna ba, a'a, ba shine kawai kalmar jihadi ba. Yanzu ɗan primary one ko ɗan university zai ƙoƙari ya yi ƙoƙarinsa ya fita da result mai kyau, first class ko second class offer, me yake yi? Yana jihadi. Ɗan primary zai yi ƙoƙari ya zo na ɗaya aji, ya ta gwagwarmaya don ya buge yan uwansa, me yake yi? Yana jihadi. To ka yi jihadi duk abin da ka sa wajen neman ilimi, harkan kasuwanka ne, harkan neman iliminka ne, harkan ofis ɗinka ne, duk wata harka da za ka yi ka sa ka yi jihadi a kai. Jihadi na jikinka, ka fita ka nema, zufanka ne, ka tashi ba bacci za ka yi ba, ka ce to ni Allah ya yarda da ni, ina filo ina katiba, bari in kwanta Allah zai kawo anan. A'a, sai ka fita. Don Allah ya ce ne wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Alkawari na Allah ne. Whoever strive and struggle in our way, definitely will open our path for him. Duk wanda ya striving, ya struggling, ya yi ƙoƙarinsa, Allah ya ce wallahi za mu buɗe masa hanyoyinmu. Wani abun ma zai je inda Allah bai kai shi ba. Za ka je inda Allah bai taɓa kai ka ba. Za ka zauna da mutanen da kai kafin shekarunka bai kai ka zauna da su ba. Mutane za su rinka maka, kai kana ganin kanka ƙaramin yaro, mutane kuma kai kuma suna ganin ka babban mutum. Babban shawara da kai watakila bai kamata ka sa za ma kira ka ce wani shawaran ka muke bukata. To kaga ka yi jihadi, ka tsaya akan gaskiya, ka nemi yardan Allah, ka tsaya ka yi abun da gaske, Allah kuma sai buɗe maka hanyoyinsa. Ba za ka ce ya za ka yi ba, ba za ka taɓa ce ya za ka yi ba a rayuwa, saboda mai ka tsaya ka yi abun da ake so ka yi. Wannan abu na nawa kenan? Shawara na biyu. Da fatan ‘yan uwana samari mu ɗauki wannan, ka je ka kwanta ka yi bacci ba, ka zauna ka saka ayoyin nan duka uku da zan faɗa na gaba da zan faɗa yanzu, ka san ba inda ba zai shiga ba na rayuwanka. Yace abu na uku, kar ka taɓa yin abu da ka. Yace Quran chapter 21 verse 7, Suratul Anbiya chapter 21 verse 7, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka nemi masana inda suka san me suke yi. Akwai masana da yawa, akwai masu ilimi da yawa. To saboda haka kuma ilimi yanzu akwai fake ilimi, akwai fake malamai, akwai malaman duba, ba wanda babu. To ka nemi malami da kasancewa za ka yi karatu da ya dace na sunna bil haƙi. Ko ɗan kasuwa ne kai za ka shiga kasuwanci, ka samu expert wanda ya san meye kasuwanci, wanda yanzu idan ka ɗauki ₦10 ka bashi zai da maka da ₦100, amma a hanya ta halal, ta hanya mai kyau. Ka nemi malamin da wannan zai ce maka ƙala Allahu ƙala Rasul, ba zai taɓa kawo son zuciyarsa ya sa ma cikin bayani ba. Ka nemi malami da wanda in ka gan shi za ka yi alfahari da shi. Alal misali yanzu baka da lafiya, sai aka ce maka wannan Expert ne, ya san me yake yi. Wannan kuma kwanan ne ya fito daga university, ya gama medicine ne, gashi nan. Wannan kuma consultant ne. Sai aka baka zaɓi, aka ce wa bai duba ka, wa za ka ce duba ka? Consultant. To saboda haka idan ka tashi neman ilimin, ka tace ka reraye malaman, ka dubi wanda yake kan daidai, wanda zai ɗaura ka akan hanya madaidaiciya. Magana ne zai kawo magana. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, kun mana tarbiyya. A lokacin da na shiga wannan gasa ta dakta, daga cikin mutane da suka shiga Afirka mutum 80,000 da wani abu a Afirka gaba ɗaya wanda suka yi rajistarin online za su shiga wannan gasa. A cikin duniya sama da mutum miliyan 3 da wani abu a duniya gaba ɗaya. A lokacin da Allah ya kawo wannan abu, wallahi tarbiyyar da iyayenmu suka bamu na tafiya wa'azi da sauransu, wallahi yana daga cikin abin da ya bamu nasara. Domin da muka yi applying, na yi applying musamman ne, lokaci zuwa lokaci ana kiranka ne a maka interview, kuma akan waya, kuma interview ne wannan yayi, wannan ya sake, wannan yayi, wannan ya sake, wannan yayi, wannan ya sake. Yanda ka ba da amsa a tambayan farko, to wanda zai maka interview na gaba a cikin amsan ka ne zai sake maka tambaya. Sannan wani mutum ne daban, ba wanda ya maka na farko ba. Har ya kai ga nake kai ni ka wannan tambaya ta ishe ni. To cikin ikon Allah, a cikin Afirka akwai Morocco, akwai Sudan, in larabci ne sun shanye ne, in Allah ya ilimin Alkur'anin ne Allah ya ba su, in waye Allah ya ba su. To kun san me kawo cin nasara? Domin duk da muka je sanda aka kawo mana bayanin yadda aka sa kowa ya zo gurin nan, babu abin da ya kai gaskiya daɗi. Duk wannan ana interview a nan da sai a samu ƙarya, sai ana ta zubarwa, ana ta zubarwa, ana ta zubarwa. A cikin mutum 80,000 da wani abu a Afirka, har aka zo daga ciki hatta maganin ƙungiyar Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna da nan sa a cikin abin nan ɗina, sanda aka yi bincike a kai, aka binciko a ƙungiya ce ta musulunci mai da'awa na Najeriya akan tsarin sunna su. Duk sanda aka yi tambaya, wanda ni ban sani ba, akwai wasu lambobi da na bada, sai dai a kira ni daga Najeriya ce kai an kira mu daga guri kaza, ana tambaya kaza a kanka. Ga cikin 80,000 na, alhamdulillah, alhamdulillah, kuma alhamdulillah, ni kaɗai ne na wakilci Afirka gaba ɗaya. Cikin 80,000 da wani abu, alhamdulillah, yin Allah ne bayi na. To daga ciki akwai wani tambayoyi da aka min da na ba da amsansu, yana daga cikin abun da ya ƙara min kwarjini da daraja a wannan gurin. A lokacin da aka zo muna zaune a duniya gaba ɗaya, mu 20 aka zaba, mutum 20, ni kaɗai daga jaziratun nan Afirka, sai ɗan Arab, UK, waye da Malaysia, mutum 20 ne kacal muka yi wannan abu. Tambayan da aka mana na farko, muna zaune dukkanmu, aka ce mana me za ku ci? Wannan ɗan China ne ya ce shi ga abin da yake sai ce, wannan ya ce kaza. Wannan ina zaune, aka zo tambaya na, aka ce kai ba gashi kai ɗan Afirka ne, mu ba mu da abincin Afirka, ya za mu yi da kai? Sai na kaɗa kai ce duk abin da na san za a ci a nan na tabbata halal ne, ba za a cutar da ni ba, zan ci. Sai aka yi makin wannan abin, sai aka aji, ashe an ajiye shi. Kowa ya ce a shi zai ci kaza, wannan zai ci kaza, kowa da wanda duk wanda yake zai ci kaza an kami shi ya ci. Amma ni kam ban da abin da zan ci. Aka yi shiru, aka ajiye wani. Aka zo masauki, five star hotel aka ba mu, ba abin da babu a ci. Inda duk yawo na ban taɓa zauka a hotel irin wannan ba har yanzu. Aka ce mu yi haƙuri, ga masauki, a zami.
Aka ce to kai yanzu ya za a yi da wannan masauki? Ya ce masa, shek, akwai tarbiyya da ƙungiyar Izala ta mana. Idan mun tafi wa'azi, iyayenmu ga sunan za su ce tafi gindin mumbari ka je ka kwanta, da safe za mu haɗu. Haka iyayenmu suke kora. Haka nan za mu tafi da ko da kayan agaji ko da wani abin nan, mu je mu kwana gindin mumbari. Mu ce masa duk inda aka bani ni zan kwanta in tashi. Aka sake makin wannan aka ajiye. Abubuwa guda na biyu aka zo aka raba mana takardu, aka ba mu, aka ce mana ga takardu, kowa ya rubuta idan mun ɗauke shi aiki kuɗi nawa za mu rinka biyansa a dala. Wannan ya rubuta dala 5,000, wannan ya rubuta kaza duk wata. Da na tashi sai na rubuta sunana sai na miƙa. Ka ce ah to kai baka rubuta komai ba. Sai ce to ni ai zuwa na nan da zama da zan yi da dakta inda zan samu ilimi ni alkhairi ne, ba sai an biya ni komai. Wannan me tarbiyya na waye iyayenmu da suka yi mana. Da yau sun tarbiyyantar da mu ka yi zaɓin abinci ko ka zaɓi wajen kwana. Wannan abu yana daga cikin abin da ya sa mu bawan Allah nan sona. San da ya lakta akan wannan abu, musamman ya ware ya lakta akan wannan abu. Ya ce dukkan sunan ba su shirya wa da'awa ba. Ya ce dukkan su ba su shirya wa da'awa ba. Saboda me? Suna hangen inda za su ji daɗi ne. Ya ce masa ni na bar gidan ubana, na bar gidanmu ban da mazaɓin kwana, a wannan tarbiyya a kai aka tarbiyyantar da ni. Duk inda na je in sa haka gari na ko in kwanta in tashi da safa a ci gaba da rayuwa. Kuma a kai muka tarbiyyar. Sannan kuɗi kuma wannan ko zama a nan samu ilimi ni aka yi wa gata. To kaga wannan ba ƙaramin tarbiyya ne da wannan ƙungiya ta mamu. Kai kana ganin shi yanzu ba komi ba ne, sai ka tsinci kanka a wani guri za ka ga amfani shi. Kai ko da a cikin majalisa da ake ba mu dama kar kai karau ka yi magana haka sai ka nemi izini, ba ƙaramin abu ba ne. Idan ka shiga wani gurin in ka ga yadda ake mitin, ba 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 wannan ya faɗa wannan ya faɗa, sai ka tashi ka rasa meye abin nan. Amma kana so ka za ka yi magana a baka dama ka ɗaga hannu kana gama ka ajiye wani ma sai a fahimci juna. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna, inda suka mutu Allah ya musu rahama. Mala ya ce abu na kamar da muke bayani, abu na biyu a cikin criteria na neman ilimi. Mala ya ce zaka'un sai ce hirsun. Ba za ka taɓa neman ilimi baka da kwaɗayinsa ba. Dole ka zama mai kwaɗayin abun a ranka, ka ji kana son abun a ranka. Idan ranka ba ta ayyana shi tana so ba, ba yanda za ka yi. Wani subject ne da ba mu wahala a secondary school, mathematics. Me yake kawo wahalarsa? Tun daren fari mun tsani malamin ne. Za ga yin malamin Hausa zai shigo, za ka ji a malam ya zai karanta mana zurke ɗan mamma, za ga kowa zai nutsu. Idan wannan zai zo Ingilishi za ga nan, amma da an ce ma da wannan ranar zai zo buga mana ma, kaga rana ta take, ƙwaƙwalwa ta yi zafi. To ba wai ba mu iya matsin ba ne fa, ku ɗauki wannan babu dolo wallahi. Ba wai ba mu iya ba ne. Tun daren fara mun tsani shi malamin ne, mun tsani shi malamin da yake karantar da masu, shine malami wanda bai da farin jini. Idan kana neman malamin da bai da farin jini, malamin mathematics ne. To saboda haka wannan kiyayyen za ta zama mai katanga da ba za mu fahimci ko ya zo yana faɗa ba za mu taɓa gane mishi ba. Za mu ga kawai kamar tatsuniya yake bayani kawai yake tashi ya tafi. Har ka taɓa abin ka ce wannan kai shi zai fita ne. Ko ka ga wani math teacher na shiga daga kan window zai haye ya fita mu. Wallahi duk mun iya math. Kawai wannan abu ne. To sai kana da kwaɗayin abu. Duk ilimi da za a yi ka zama kana da kwaɗayinsa a ranka, ka ji kana so ka yi, da ɗacin shi da daɗin shi da rashin daɗin shi, ka ji kana so ka yi. To shine za ka more shi. Mala ya ce abu na uku, Wasu babu sai ka yi haƙuri a ilimi, sai ka yi haƙuri. Za ka yi haƙuri da kanta ilimin, za ka yi haƙuri da malaman da za su karantar da kai, su ma su yi haƙuri da kai. Harkan hanyar neman ilimin kanta sai ka yi haƙuri da shi. Idan ba ka yi haƙuri ba ka taɓa cin nasara. Kai sallah ma Allah ya ba mu haƙuri, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ba yake sallah ɗin nan da muke yi, wanda shi wani yana ganin sallan nan inna wajadna aba'ana kawai kazalika yaf'alu, shi yana zuwa ne ma ya sallan bai san mustahabbanta sunnonin sa farillansa ba. A kawai na ga babana na zuwa masallaci, ni ma ina zuwa. To hatta sallah ɗin nan da muke gani ba za mu ce mata hatta ba, sanda Allah ya ba mu haƙuri akai. To haka ilimi, wallahi duk iyayenka sai kai haƙuri, malami zai dake ka sai ka yi haƙuri, wata ran za ka tashi ba ka jin daɗi sai ka yi haƙuri, iyayenka da suke tura kaɗin sai ka yi haƙuri da su, su ma sai sun yi haƙuri da kai. Kuma in ka yi haƙuri duk abun nan nasarar naka ne, ko ba naka ba ne? Naka ne. Abu na nawa? Na uku muka faɗa ko? Abu na huɗu, mala ya ce ba a neman ilimi wa bulghatun ko sai da amin nan yadda za a sarrafa harkar ilimin, wato sai harkar kuɗi ya shigo neman ilimi. Kuɗi ne aka sayi littattafai, kuɗi ne aka sayi za ka biya kuɗin makaranta, kuɗi ne za ka ɗauki kanka ka kai makarantar in abun kana buƙatan abun hawa, ko kana ganin keke kake zuwa da shi, wata keken za ta yi faci ba iska, sai ka ba wa mai famfon iska ₦20 ya sa maka, kuɗi ya shiga ko bai shiga ba, sai ka sayi biro, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka ɗinka uniform. To sai ka tanadi wannan, sai ka tanadi wannan. Abu na gaba, mala ce wa irshadu ustazu, sai an samu malami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waye malamin sa? Mala'ika Jibril alaihi salam. Ko ba shine malamin sa? Shine. To kai waye malamin ka? Ta malamai nan kamar yadda muka faɗa sai ka tace. To saboda haka sai an samu malami. Abu na biyar kenan ko? Abu na shida, wa tulu zaman. Ilimi ba a tashi a yi shi a rana ɗaya kawai ka zama malami a kima ma rawani shikenan shek Alaramma. A'a, alarammomi sun zo sun ja ƙara ka tambaye su, arama yanzu aya nan da ka ja gashi nan da tajwidi da komai da komai masha Allah kamar a Saudiya. Don Allah dare ɗaya ne ka tashi ka ganka da shi? Wallahi ba zai yi. Sai an ɗau lokaci ana yi, a daɗe ana yi, sai gaskiya a yi, a yi haƙuri, sannan sai a cimma abin da ake so. Ana yi ne ana tarawa. Kar ka zo ka ga cewa ka ɗan samu wani abu ƙilan min alƙalil na ilimi sai ka malantar da kanka to a mu mun zama malamin zuwa rufa mun bari. A'a, sai ka fara rena wa'annan malaman da suka rene ka, ka fara ganin su su ba komi ba ne. Ka faɗi ƙasa warwas, ka kama hanyar mai halaka. Yanzu sunayen da manya-manyan malamanmu nan suka yi ba, manyan malamanmu da muke ji da suka koma ga Allah ba su da malami, suna da shi, amma yau ana jin sunan malamansu ne? Ba a ji, sai in tarihi ya ji, amma an karantar da su. To shi kuma dama ɗaukaka na Allah ne. Za ga mutum Allah ya ba shi ilimi sai ya karantar da ɗalibi, sai Allah ya ɗaga ɗalibi, shi kuma Allah bai ɗaukaka shi ba. Abu ne na Allah. To su ma an karantar da su, amma yau sunansu in ba tarihi da su ma Allah za su ba mu ba musamman malaman su ba. Amma kuma suna da malaman sun yi karatu, wasu ma iyayen su suka fara karantar da su a cikin gida. To wanda ya fara ce maka alif gobe dan ka zama kana da ka kai yayo sai ka ce shi bai san me yake yi ba, bayan shi ya fara maka alif ɗin nan.
To mu sani sai an daɗe ana yi, sai an ɗau lokaci. Sabida haka ana nuna min lokaci yayi, tun ɗazu an gabatar min saura minti 5. Bayan Allah, ‘yan uwana matasa, suna ƙara jan hankalinmu. Billahi lazi, wannan fitintinu da muke ciki na ‘yan shila, na ‘yan waye, na ‘yan waye, Allah, rashin ilimi ne. Mafita shine mu koma makaranta. Kamar yadda na ga muku, karkace iyayenka ba su da ƙarfi. Yanzu ka shiga cikin kasuwan Jimeta nan, sai ka irga 'yan Jimeta asali masu shaguna. Duk sauran jama'a ne suka zo daga wani guri. Saboda mai muna baya baya, ka cire girman kai, in cire girman kai, mu nemi halal. Da wannan social media ɗin, akwai lakta ta musamman akan social media, za ka samu kuɗi. Ko katin aure, an daina aure ne? Ana yi. Ka je ka buga mutane katin buga aure a kwamfutan ka, kana zaune a laptop, ka je ka yi printing ka a baka 1000, ba ka samu sana'a ba. Za ka hangi abin da wani yake riƙe da shi a hannunsa haka ƙwace, a je a kashe ka a banza, a ɗauki wuta a babbaka ka kamar tsire, a wulaƙanta ka. Allah ya maka daraja, ya maka kima, a cire ka a maka tsirara a cikin bainar jama'a kan abun da bai wuce wani abu ba ɗan ƙalilan, a raba ka da rayuwarka ka cokan. Wallahi mu yau kanmu karatun ta nutsu. Mutum iyayenmu nan da muke gani sun yi iya ƙoƙarinsu, ƙarfinsu yanzu ya ƙare. Ko muna so ko ba ma so, mun zama iyaye. Mu ma yanzu responsibility ne kamata mu ɗauke musu, mu ce su je su huta. To ba za mu yi haka ba. Yanzu duniyan nan wallahi sai da ilimi. Idan kana da ilimi za a tafi da kai, za a je da kai. Amma idan baka da ilimi, baka da amfani, ba za ka taɓa amfani ba. Sunanka ba inda yake, da kai da anguwanku da dolon anguwanku da shushushin anguwanku duka ɗaya ne. Amma yau idan kana da ilimi, kana da daraja. Yanzu a nan kuɗi ma bata da amfani, saboda yanzu ne kuɗi in ya shigo ya samu guri hakan nan, zai iya ganin filan nan ya ce filan nan ja ne. Wasu ana na ce haka ne, haka da makalla, haka ne, haka ne, ranka da ni, saboda yana da kuɗi. Amma yanzu mai ilimi ya fito ya yi magana a kan ilimi, za ga an masa ca, saboda ya taɓa abin da mai ba ta taɓuwa. In kana da shi, kana da shi ne, in baka da shi, baka da shi ne. To haka ilimi yake. In summary, ina fatan ɗan abin da na faɗa ba iyawa na ba ne, taimako ne daga gun Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ga malamai na, na san insha Allah inda yake akwai gyara duk za su mini gyara. Sannan ƴan uwana ɗalibai, kamar yadda kuke gani, wannan izina ne gare mu. Komi za ka yi, kamar yadda na faɗa, ka nemi yardan Allah. Komi za ka yi, ka yi jihadi wajen kaga cewa abun nan ya inganta. Sannan komai za ka yi, ka tambayi wanda suka san abin da suka sani. Sannan ka je ka zauna abubuwan nan guda shida na ilimi, ka duba ka ga wanne ne kake da tasgaro a cikinsa, ka gyara shi. Ina ƙara ba da haƙuri kasancewa ya kamata a ce lecture ɗin na buga takarda ne na raba. To amma saboda na zo nan ne bagatatan daga can inda na fito, to duk kayan da ya kamata nake da shi yana laptop ɗina kuma a kulle a can, ki kuma na tare da ni a nan, ba yanda za a ɗauko min a kawo ko a tura min a mail. Shi ya sa hakan ya faru. To amma cikin yardan Allah da kuma taimako da addu'o'i na iyaye da malamai, ina fatan abin da na faɗa daidai, Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya amfana kuma ya amfanar. Abin da na yi kuskure daga gare ni ne saboda ƙarancin ilimi ko ƙarancin iya bayani, ina fata Allah ya yafe mini da ku da kuka ji. Ina fata malamai na za su biyo baya wajen bayani da ƙara haske akan wannan bayani da na yi. Inda wani tambaya, malam na nan insha Allah zai amsa. Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci rayuwarmu, ya ji kan iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu, ya kai wannan ladar da ke cikin kabarinsu, ya yafe musu kurakuransu, abin da suka bari a baya Allah ya ƙara tarbiyyantar musu da shi cikin sunna da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala.
Iyayenmu da malamanmu da muke rayuwa da su, Allah ƙara taimakon su da imani da hasken ilimi da ƙarfin imani da ƙarfin lafiya, ya ba su lafiya gaba ɗaya. Ina kuma ƙara godiya da wannan dama da aka bani. Wallahi lazim kullum ina faɗa, ni har gobe ɗani, ni har gobe ɗani, kuma na ji daɗi, na gode, kuma har gobe ɗin nan iyaye na ne. Allah ya samu dace. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.